لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A yau 12 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijiriya, wacce ya dace da 1 ga watan uku shekara ta 2026 miladiya. Za mu zauna kan inda muka tsaya a tafsirin na Alƙur'ani mai girma na cikin suratul Ahzab, darasi na uku a cikin suratul Ahzab. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 6. Faɗinsa Allah ta'ala: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا، كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Allah tabaraka wa ta'ala yana mana bayani cewa lalle manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shine ya fi cancantar mu'minai da kawukansu fil mahabbati wa ta'a, wajen soyayya da wajen yi wa da'a. Ba wanda ya kamata ala annabi ya ba wanda ya kamata mu'minai su so shi a junansu irin annabi, ba kuma wanda ya kamata a yi masa da'a irin annabi, dan ya fi son kai kanka da kanka, ya fi ka ƙaunar kanka. Idan manzo Allah ya umarce ka zuwa ga wani abu, kuma ranka ya umarce ka da sabanin abin da annabi ya zo da shi, to dole ne ka fifita abin da annabi ya kira ka zuwa gare shi. Ne aula bil mu'minina min anfusihim. Fasarar da za mu fi ganewa kenan, idan zuciyarka ta sa maka son wani abu, kuma annabi sallallahu alaihi wa sallama ya umarce ka da wani abu, to dole ka fifita abin da annabi ya umarce ka da ka yi sama da abin da zuciyarka ta ce ka yi, don ya fi ka cancanta kanka da kanka. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi nasa illa ila ma yanfa'uhum, baya kiran mutane sai abin da zai amfane su, amma kuma ranka, zuciyarka za ta iya kiranka zuwa ka aikata abin da ma zai cutar da kai. To kaga idan za ka haɗa zuciyarka ko ranka da annabi, ranka yana iya umartarka da mummunan abu. Inna nafsa la ammaratun bisu'i. Ran mutum yana iya umartarsa da mummunan abu, amma manzon Allah ba zai taɓa umartar ka da mummunan abu ba. Shi ne ma'anar annabi wala bil mu'minina min anfusihim. Ya zo a cikin hadisi sahihi wanda Imam Muslim ya rawaito daga Imamu Abu Hurairah, Allah ya yarda da shi. Manzo Allah yana cewa: inna masali wa masal ummati ka masali rajulin istawqada nar. Da misali na da misalin al'umma ta ka masali rajulin istawqada nar, kamar mutum ne da ya hura wuta, sai dabbobi da ƙwari suke ta ƙoƙarin shiga cikin wannan wuta suna fadawa. Mutum ne ya hura wuta a daji, وجعلت الدواب والفراش يقعن فيه, kaga suna ta fadawa cikin wannan wuta. Yace wa ana akhiru bi hujjatikum, ni ne nake riƙe da ƙugu, shi ne hujjar madaurin lawurci, ina riƙe da shi, ina ta hana ku, ina cewa kar ku fada, kar ku fada. Kamar shi ne yake ta koran wannan ƙwari kar su shiga wannan wuta ɗin don kar su je ƙone. Annabi ce wa antum taqtarimuna fihi, kuna ta fadawa. Wa antum tuhawiluna al-wuqu'a fihi ko fima wato yuhlikukum, kuna ta fada cikin abin da zai kona. Annabi tsabar ƙaunar da yake mana ya kai ga wato shi yake hana mu kar mu halaka, shi yake tsare mu kada mu cutu. Imamu Qurtubi ya ce malamai sun ce wato kamar riƙon da annabi yake wa al'ummarsa dan kar ta halaka, kamar wanda yake riƙe wato lawurcin mutum ne, ma'akil izari. Idan mutum ya kana so ka riƙe shi dan kar ya kuta, kar ya gudu, idan ka riƙe wandansa, ka riƙe maɗaurin lawurcinsa, to ba inda za shi. To haka annabi yake mana sallallahu alaihi wasallam. Imam Ibn Kasir yake cewa qad alima Allah ta'ala shafaqata rasuli sallallahu alaihi wasallam ala ummati. Allah ya san tausayin annabi akan al'umma tasa, wa nushahu lahum, da nasiha sa gare su, wa ja'alahu aula bihim min anfusihim. Shi sa ya sanya shi ne ya fi cancanta fiye da kawo kansu. Kuma hukmuhu fihim muqaddaman ala ikhtiyarihim li anfusihim. Abin da annabi ya na rantse muku da wanda raina ke hannunsa, ɗayan ku ba zai imani ba sai na zama ni ne na fi soyuwa gare shi min nafsihi wa malihi wa waladihi wa nasi ajma'in, sama da ransa, sama da dukiyarsa, sama da 'ya'yansa, sama da dukkan mutane. Idan baka ji cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi waɗannan a gare ka ba, to wallahi baka da imani. Imam Bukhari ya rawaito hadisi sahihi daga Abu Huraira, manzo Allah yana cewa ma min mu'minin illa wa ana aula bi illa wa ana aula nasi bihi a fi dunya wal akhirah. Ba wani mu'mini face ni ne na fi cancantar kansa da kansa a duniya da lahira. Yace kun ga dama karanta wannan ayar, iqra'u in shi'tum, annabi aula bil mu'minina min anfusihim. Imam Ahmad ma shi ma ya rawaito hadisi daga Jabir, wannan hadisin ana aula bi kulli mu'minin min nafsihi. Haka Imam Al-Alusi shi ma Allah masa rahama yake cewa bi hadhihi al-masafa fi haqqi al-mu'minina yajibu alaihim an yakuna ahabba ilayhim min anfusihim. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam idan mu'mini suka duba, to ya kamata ya zama dole su fi son annabi sama da yadda suke son ransu. Idan ba ku gane ba, ka fi ƙaunar manzon Allah sama da yadda kake ƙaunar ranka da zuciyarka. Ka fi ƙaunar annabi sama da yadda kake ƙaunar wato gangan jikinka da rayuwarka gabaki ɗaya. Yasa sahabbai suke cewa fidaka abi wa ummi ya Rasulullah, fansarka ya manzon Allah, babana da mamana. Abin da ake nufi, zan iya ba da babana a kashe kai ka rayu, zan iya ba da mahaifiyata a kashe dan kai ka rayu, fansarka ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daga cikin dalilin saukar wannan ayar annabi aula bil mu'minina min anfusihim shine kamar yadda aka rawaito, wata ran annabi zai je yaƙin Tabuka, ya ce mutane su fito a tafi yaƙin Tabuka. Sai wasu daga cikin suka ce za mu je mu nemi izinin iyayenmu, za mu je mu nemi izinin mahaifanmu mata. Sai Allah ya ce a annabi aula bil mu'minina min anfusihim. Yanzu annabi ya ce ku je ku wani abu, ce kun nemi shawara babanku da mamanku. Kaga wannan yana nuna cewa idan annabi ya faɗi magana ba a tuntuɓar uba ko uwa. Al'amarin ya wuce haka. To zuciyarka ma ba za ka tuntuɓe ta ba, dole bi za ka yi ballanta uba ko uwa. Ya zama kuma aula min al-abuwai aula. Wa azwajuhu ummahatuhum.
Annabi su ne wato bi manzilati ummahatikum, a matsayin iyayenku ne mata. Nana Aisha kamar mahaifiyarka ne, Nana Zainab kamar mahaifiyarka ne, Nana Khadija kamar mahaifiyarka ne, Zainab binti Khuzaima kamar mahaifiyarka, Musallama kamar mahaifiyarka, Maimuna binti Harith kamar mahaifiyarka. Wa azwajuhu ummahatuhum bil ihtiram wal ikram, wajen girmamawa da kuma mutuntawa da kuma haramcin aure. Kamar yadda haram ne ka auri uwar da ta haife ka, to haram ne kuma ka zo ka auri mata annabi. Isa lokacin da annabi ya bar duniya, babu wani sahabi da ya zo ce bari ya zo ya zo wancan mata annabi, babu. Saboda ai an ce wa azwaju ummahatu, matan shi iyaye ne gare ku, mutum zai je ne uwarsa ne da aure zai nema ba. Ta haka har duniya ta tashi, duk matar da annabi ya aure ta, wani da zai je kuma ya aure ta ba, bai zai taɓa yiwa ba. Wannan shi ne wa azwajuhu ummahatuhum. Sannan a wanda ya shafi kallon su, yanzu misali kaga idan uwa ne, kaga ya halatta ka kalli mahaifiyarka, ya halatta ka keɓanta da mahaifiyarka, ya halatta ka ci gadon mahaifiya. To amma su matan annabi kuma wannan hukunci ya sha bamban da su. Duk da cewa kamar matsayin iyaye suke, to bai halatta a kalle ta ba, bai halatta a je a zuba ido a ta kallon mata annabi. Yasa Allah ya sa su saka hijabi, yudnina alaihinna min jalabibihinna. Sannan kuma ya ce fas'aluhunna min wara'i hijab, ku tambayi su abin da ku tambaye su bayan hijabi. Bai halatta a keɓanta da ɗaya daga cikin matan annabi ba, daga dara cewa ai tun da matsayin uwa take. Sannan kuma mutum bai zai ci gadon mata annabi ba, duk da cewa an ce a matsayin uwa take. Idan a matsayin uwa ne fil ihtirami wal ikram wa fi hurmati zawaji bihinna kenan. Ina fata ana fahimta. Sannan Allah ya magana akan wata ɗabi'a da suke da shi da a na gadon junansu, ko da babu dangantaka, kamar ɗan Makka ya gaji ɗan Madina, ɗan Madina ya gaji ɗan Makka, ko tsakanin uba ya gaji ɗa, ɗa ya gaji uba, uwa ta gaji ɗanta, sannan ɗa ya gaji uwarsa. Wannan su ne suka fi cancanta. Minal mu'minina wal muhajirina, fiye da sauran mu'minai da kuma al-muhajirin wanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina. Illa tafalu ila awliyaikum ma'rufa kana zalika fi kitabi mastura. Idan za ku yi wani abu na kyautatawa kamar ta al'amuran ku, wannan kuma abu ne rubutacce a cikin littafi. Abin da ake nufi da ulul arham, wato ana nufin al'akari, dangi na kusa wanda kuke da dangantaka a tsakaninku. Yanzu kamar uba, kaga ubanka ai dangin ka ne tunda shi ya haife ka, kai ma dangin ubanka ne tunda shi babanka ne. Ɗanka dangin ka ne tunda kai ka haife shi, sannan kuma shi yana da zarar kai uban shi. Ɗan uwa, yayanka zai ci gadon ka, za ka ci gadonsa. ‘Yar uwarka, addarka, diyarka, za ka ci gadon ta, za ta ci gadon ka. Waɗannan su ne wa ulul arham: al'aba'u wal ummahatu wal abna'u wal ikhwatu wal akhawatu. Waɗannan su ne ulul arham. Wannan su suka fi cancantar su gaji juna, ba wai kawai ɗan zaman gari, a kai ɗan Makka ne, ni ɗan Madina ne, in na mutu ka gaje ni, a kai ɗan Madina ne, ni ɗan Makka ne, in ka mutu in gaje ka, ko kuma a kai mumini ne, ni mumini ne, saboda tsabar ƙaunar juna in muka mutu mai gadon juna. A'a, Allah bai bari a zaman gari haka kawai, ko maƙoci da maƙoci ya gaji maƙoci, ko aboki da aboki ya gaji aboki, ko amini da amini ya ci gadon amininsa ba. Ba a yi, ko saurayi da budurwa da ba a yi aure ba a ci gado, ba a yi. Wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillah.
Shi ne abin da aya take nufi. Aula ɗin a yana nufin fi ne. Abin da ake nufi da muminai da muhajirai shi ne wanda babu dangantaka a tsakaninku da su. Imam Ibn Kathir ya ce Ibn Abi Hatim ya kawo riwaya daga Zubair bin Al-Awwam, ya ce Allah ya saukar da wannan aya wato a cikin mu ma'asharar Quraysh wal Ansar, tsakanin mu mutanen Makka da mutanen Madina, Qurayshawa da mutanen Madina. Wannan ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillah. Yace su Qurayshawa yayin da mu muka zo Madina, wato mu Qurayshawa da muka zo Madina, sai muka zo ba mu da komai, ba mu da kuɗi, ba mu da dukiya. Kenan al-muhajirina sun zo cikin talauci. Sai muka samu al-ansar, fa wajadna al-ansar ni'mal ikhwa, muka samu mutanen Madina ƴan uwa ne na gaske masu mutunci. A muka yi ɗan'uwantaka tsakanin mu har ma muka kulla soyayyar da ma za mu iya gadon juna a da. Saboda an karɓe su hannu biyu, suka ce ai mun zama abokanai, suka ce to kai ɗan Makka ma zai iya cin gadon ɗan Madina, ɗan Madina ma zai iya cin gadon ɗan Makka. Sai Allah ya saukar da aya ce a a wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillahi min al-mu'minina wal muhajirin illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa kana dhalika fi kitabi mastura. Dan haka gado idan ka ga wani ya ci gadon wani, to ba maƙocinsa ba ne, dole akwai dangantaka. Da kaga idan ka ɗauko maganar gado, na farko dai ɗa shi ne babba a wajen cin gado. Ɗa kuma kasansa ya kamata ya fi uwa ko ɗiya. Sai kuma kaga uba zai ci gadon ɗansa, uwa ma za ta ci gadon ɗanta ko ƴarta. Kaka yana iya cin gado idan babu uba. Kakanka zai iya cin gadon ka idan babanka baya. Haka idan ka sauko ƙasa, asalin wanda zai gaje ka kai dangi, ɗanka ne zai gaje ka, amma lokacin da ka mutu babu ɗanka, ɗanka ya riga ka mutuwa, sai kai ka mutu daga baya, to ‘ya'yanka suna iya tasowa su hau kujerar ubansu su gaje ka. Mata tana iya cin gadon mijinta, haka miji ma yana iya cin gadon matarsa, amma akwai bambanci idan akwai ‘ya'ya rabo kaza, idan kuma babu ‘ya'ya rabo kaza. Da juna saboda mutanen Makka da mutanen Madina tsakaninsu da junansu. Wannan aya ta goge wata ɗabi'a da mutanen Makka da Madina suke yi na ainihin at-tawarrus bil hilfi wal mu'akhati allati kanat bainahum, suna cin gado ta hanyar kawance da kuma abokantaka da ke tsakaninsu, kamar da Ibn Abbas ya faɗa, kana al-muhajiruna yarisu al-ansari ko an kana al-muhajiri yarisu al-ansari dole karabati. Da sai mutumin Makka ya gaji mutumin Madina banda danginsa, wa zawi rahimi bil ukhuwati allati aha bainahum wa sallallahu saboda yan uwantaka da maza Allah ya kulla a tsakaninsu. Amma ina an canza wannan hukunci, dangin da shi ya cancanta ya ci ainihin wato gadonka. Shi yasa ko biya ce ka kashe wani, to waɗannan su ne dai za su haɗu su tara kuɗi wanda za su biya a kan kisa kai da kai. Kana zalika fil kitabi mastura, wannan abu ne muqaddarun maktubun fil kitabi al-awwali alladhi la yubaddalu wa la yughayyaru. Wannan abu ne fa a rubuce a cikin lawhul mahfuz, ba a canja shi, ba a kuma ainihin wato a ɓata shi. Kana zalika fil kitabi mastura. Wannan abu da aya take nufi kenan. To sai kuma faɗin sa na gaba, wa idh akhadna min an-nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuh. Na'am.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما.
Har ma wannan dai abu ba kamar kai aka saya wa kawai. Na ga kana ɗiban sosai. Allah ya saka da kai.
Amin.
To, Allah zai mana bayani ne a kan wasu da kuma sauran annabawa cewa Allah ya riƙe wani alƙawari na musamman a tattare da su, shi ne al'adun wal misa. Alƙawarin akan me? Akan tsayar da addinin Allah da isar da saƙon Allah zuwa ga bayin Allah. Sannan kuma za su yi at-ta'awun, za su yi at-tanasur, za su yi al-ittifaq, su taimaki juna, su agaza wa juna kuma su haɗu, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa idza akhadna min an-nabiyina, ka tuna yayin da muka riƙa daga annabawa. Kuma me aka riƙa shine an riƙe alƙawari su tsayar da addinin Allah a bayan ƙasa dukkan su gaba ɗaya, su taimaki junansu dukkan su gaba ɗaya, su yi ittifaqi dukkan su gaba ɗaya, su yadda Allah shi shi kaɗai da ubangijinsu. Wa minka, da kai Muhammadu, wa min Nuhi, da Nuhu, wa Ibrahima, da Ibrahim, wa Musa, da Musa, wa Isa, da Isa. Kaga in ka irga nan guda biyar kenan. Minka Muhammad ɗaya, Nuhu biyu, Ibrahim uku, Musa huɗu, Isa biyar. Waɗannan su ne manya-manyan manzanni a cikin annabawa, ba ya su ba ya sama da su. Duk wani wanda zai zo yana biyo bayan waɗanda su ne ulul azmi biyan su Isa ibn Maryam. Yace wa akhadna minhum mithaqan ghaliza, mun riƙa da gare su alƙawari ahad ghalizan, mai kauri mai ƙarfi kenan, kamar yadda Allah ya faɗa a wata aya, wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyina, ka gani nan kuma wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum, a can kuma wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataytukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala a'aqarartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqararna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. A cikin suratu Ali Imran aya ta 81. To ayar da ga tana kama da wannan aya ta cikin suratu Al-Ahzab da muke karantawa. Allah ya riƙe alƙawari da annabawa da ya ba su littafi, ya ba su hikima, cewa idan wani annabi ya zo daga baya za su yi imani shi, za su gaskata shi. Suka ce eh ƙwarai ko ana nufin wannan annabi, annabi Muhammadu. Ya ce kun tabbatar da wannan, kun riƙe alƙawarin nan? Qalu aqrarna. Allah shi qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Wannan al'adu aw misa, alƙawarin ɗin da Ubangiji ya karɓa ko ya riƙa ya ɗora wa annabawa da manzannin nan bayan ya aiko su ne. Kowane annabi, kowane manzo a cikin su bayan Allah ya aiko shi, to sai Allah ya ɗora masa wannan doka. Sannan a cikin annabawa suna da yawa, ba wanda ya san yawan annabawa malam. Duk duniya ba wanda ya san yawan annabawa da yawan manzanni. Wasu dai malamai suna ɗan kamantawa, amma kamantawa ne, amma ba shi ne hakikalin lambar ba. Allah ne kaɗai ya san yawan annabawa, wanda dai kan muka ji minhum man qasasna alayka wa minhum
من لم نقصص عليك.
Man lam naqsus alayka. Daga cikin su akwai wanda muka gaya maka ya Muhammad, ko Annabi Muhammad Allah ya ce masa akwai wanda ba mu baka labarin su ba, ka da su. Ka gani ma yadda ake ɗaukowa da ayatul Islam da littafi kaza, ai adadin annabawa kaza ne, manzanni kaza ne, wanda kawai ana dai ya kare a faɗa kawai. Amma Qur'ani ya tabbatar da annabi ma bai san yawan annabawa da manzanni ba. Amma a nan an ambata mana wasu manya-manya guda biyar, su ne ake koya wa yara tun a makaranta, ulul azmi min ar-rusul. Kuma ya kun lura, min babi asli khas li Allah, wa idh akhadna min an-nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuh. Kaga min an-nabiyyina am wa minka wa min Nuh khas, shine min babi asli al-khas ala al-am. Sai da aka faɗi general annabawa, sannan kuma sai aka zo aka yi specify. An gane ko? An yi generalizing, sai aka zo kuma aka yi specify. Shi ne min babi asli khasi. Bayan wannan aya da muka karanta cikin suratul al-Ahzab, Allah ce shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan. Kaji su ma su ne Allah ya daɗa ambatan su a nan a cikin suratul Shura ke. An ambace su a cikin Ahzab, ulul azmi min ar-rusul. An kuma ambace su a cikin suratul Shura, ulul azmi min ar-rusul, suratul Shura aya 13. Shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan, kaga ɗaya. Wallazi awhayna ilayka, annabi Muhammad kenan, kaga biyu. Wa ma wasayna bihi Ibrahima, kaga uku. Wa Musa, kaga huɗu. Wa Isa, a nan wa Isa kawai ya ce, amma a cikin surar Al-Ahzab sai ce wa Isa ibn Maryam, da Isa ibn Maryam, Isa dan Maryam. A can aka faɗi shi sunan mahaifiyarsa, shi ne nace yake ce muku yanzu kaga Isa ai ba da uba ko? Amma cewa ga Isa dan waye? Isa dan Maryam. To nan kuma sai aka ce wa Isa kawai an aqimu dina wa la tatafarraqu fihi. To kaga shi Qur'ani babu yufassiru ba'da, sashin sai yana fassara sashi. Can an ambace su, nan an daɗa ambatan su saboda ne, saboda muhimmancin su. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya daɗa faɗa kuma a kamar yadda bari mu maimaita a nan gurin, ku duba girman annabi da sai ce wurinka, bai faɗi sunan shi ba, bai ce sunan Muhammadu ba. Lura da ayoyi. Wa in shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan ɗaya, wallazi awhayna ilayka, kaga ba faɗi sunan annabi ba. Kun lura a nan ma da Allah ma ya faɗa mana wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyina lama wa idh akhadna mithaqa mithaqa wa idh akhadna min an-nabiyina mithaqahum, sai ce wa minka.
وإذ أخذنا من النبيين
To da girman annabi a wajen Allah, da darajar annabi a wajen Allah, da kimar annabi a wajen Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ai zai iya faɗin sunansa kamar yadda faɗi sauran, amma da a nuna maka shi ne babba a cikin su. Wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryama. A nan gurin ya fara da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam saboda matsayinsa. Wa idh akhadna min an-nabiyyin mithaqahum wa minka, kenan a cikin ulul azmi min ar-rusul annabi shine babba, sai aka fara ambatansa dan a nuna mana darajarsa da kimarsa. A wani guri kuma ya kawo shi a tsakiya, a nan cikin suratul Shura kenan. Da lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan, sai ya ce wallazi auhayna ilayka, ya kawo shi a tsakiya alaihi salatu wassalam. Duka wannan yana nuna mana darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a wajen Allah. Liyas'al sadiqina an sidqihim. Abin da ake nufi, Allah ya yi wannan ne saboda masu gaskiya a ranar tashin alkiyama su tambayi gaskiyar waɗannan annaba da manzanni. Shin sun taɓa yin ƙarya? Sun taɓa saɓa wa Allah? Al-muballighina, masu isar da saƙo, al-mu'addina an rusuli, masu wakiltar annabawa da manzanni. Shin akwai wanda ya taɓa kama wani annabi ya yi ƙarya ko wani abu? Babu. Allah ce wa adda lil kafirina. Allah Tanadar wa kafirai min umamihim, cikin al'ummomin waɗannan annabawa, kafiran al'umma annabi Muhammadu, kafiran al'ummar Ibrahim, kafiran al'ummar Musa, kafiran al'ummar Isa, kafiran al'ummar Nuhu. Allah ya musu tanadi, duk wanda bai yi imani da ɗaya daga cikin waɗannan manzanni ba da aka ambata, ulul azmi min ar-rusuli ba, to sai Allah ya masa azaba mai raɗaɗi, aliman muji'an, azaba mai da sako daga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma sun yi nasiha wa al'ummominsu, sun yi bayani dalla dalla na gaskiya, ba su koyi komai ba, wala shakka wala kira'a, babu shakka, babu wani jayayya a ciki ko raba kafa ba. Da haka wanda ya gaskata su ya rabauta. Wa in kadzabahum man kadzabahum min al-jahalati wal mu'anidin, ko da kuwa cikin jahilai da ainihin wato masu imani sun ƙaryata su, Allah da fasikin, da kuma ainihin wato masu fito na fito da fasikai. Da haka mu dai mun yi imani da wannan annabawa kuma mun gaskata su. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya zai kawo mana kisar wannan babban yaƙi da ya faru, ɗaya daga cikin manyan-manyan yaƙuƙuka da aka yi a musulunci shine yaƙin Ahzab, yaƙin Gwalalo, wanda an yi yaƙin Gwalalo ne bayan shekara 5, bayan shekara 5 da hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu shi ne za mu karanta, Allah ya ba da labarin yaya aka yi aka fafata. Mu je a
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود، اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا، فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها، وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار، وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا.
Ya isa haka. Dan na san wucewa za ka yi. Allah cikin sarki ya ce, ya yi wa ladina amanu, ya kira waɗanda suke masu imani. Zai yi bayani ne akan wannan yaƙi mai muhimmanci, shi ne gazuwar Ahzab, kuma yana cikin al-ghazwatu shahira, yaƙin da yake ya shahara, ya yi suna a tarihin musulunci, fi tarihin da'awar islamiyya, a cikin tarihin da'awar musulunci. A bisa zance mafi inganci, an yi yaƙin Ahzab ne a watan Shawwal, ma'ana wata irin bayan Ramadan kenan. An yi Ramadan an gama, an yi Shawwal, to a wannan wata aka fara da yaƙi. Shekara ta 5 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Zan yi bayani akan yadda yaƙin ya faru a taƙaice. Amma da abin da Allah yake cewa, ya fara da cewa, ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum. Ya kuma da imani ku tuna ni'imar Allah akan ku. Idh ja'akum junudun, yayin da rundunoni suka zo muku, fa arsalna alaihim rihan, muka aiko musu da iska don mu ba ku kariya, wa junudan, da wata runduna, su ne rundunar mala'iku, lam tarawha, da ku mu'minai ba kuma gan su ba. Abin da ake nufi, ya man amantum billahi haqqa iman, ya kuma da kai imani da Allah haƙiƙanin imani, ku tuna ku yi wa Allah Ni'imar Allah da tausayinsa gare ku. An zo wani yaƙi cikin yaƙuƙuka, shi ne yaƙin Ahzab Allah ke nufi. Kaga wannan yake nufi, ashe dole ne mutum zai gane Qur'ani sai ya aiki da sunna, hadisi. Da kuma ga ayar ai ayar ba ta faɗi wani yaƙi ba, a wace shekara, a wani wata, kowa ta faɗa. Amma da sunna daga hadisan manzo Allah za mu samu bayani. Idan wani yana nuna mana da'awa ta ƙwarai ita ce da'awa da take tafiya kan alkitabu wa sunna. Karanta Qur'ani, hadisi ya fassara maka Qur'ani. Duk wanda yake raba Qur'ani da hadisi ko yake riƙe Qur'ani ya watsar da hadisi, wani ɗan bid'a ne, maliki alkaki tababbe. Kuma yana raba ta da annabi sallallahu alaihi wa sallam. A sharhin yaƙin da bayanin me ya faru, Qur'ani ne ya baka madarar, amma bayanin ya aka yi, ya aka yi ya faru, wanda kuma sai ka shiga sunna, sai ka shiga hadisi. Dan a nuna maka ba za ka taɓa yin addini ba sai da hadisin annabi alaihi salatu wassalam. Tunda lokacin da rundunoni masu yawa suka zo muku daga cikin rundunonin yaƙi, ba ta la'alihim rihan, Allah ya ce muka aiko musu da iska. Har farko da farmakin farko da Allah ke kawo musu, sai ya turo ta iska don ya taimaki muminai. Riha shadida, mai tsanani, tuzalziluhum, wanda za su girgije su da su da gidajensu. Aka ce wallahi ma sai ka ga bukkan su ta tashi ta yi sama tana tafiya, hayaƙi da iska da ƙura duk ya rufe su, ya ta ciccika musu ido. Kowane shugaban yaƙi sai ce jama'a kowa bai da kansa, wannan iskar ba akwai matsala fa, kowa ya kama gabansa. Ko da kuka zo za ku yaƙi musulunci, ku yaƙi Muhammadu, ko kuma kuna cewa kowa ya kama gabansa, haka akwai damuwa. To wannan taimako ne da Allah. A nan abin da malamai suke cewa, kai abin da ake buƙata gare ka, kai imani, ka yarda da Allah, ka jira taimakon Allah ta ina zai zo maka. Wallahi Allah zai tozarta ka ba zai wulaƙanta ka ba. Duk wanda ya imani da Allah, ya yarda da shi, ya aminta da shi hakikatan imani, in Allah ya so da Allah ya alƙawari zai kula da shi. Kuma wannan addini ku yaƙe shi, kar ku yaƙe shi, ku faɗa da shi, kar ku faɗa da shi. Wallahu mutimmu nurihi walau kariha al-kafirun. Da bakin su su ta zagin addini, duk abu na musulunci su ɓata shi, su aibanta shi, su mai da musulmi ƙauyawa, 'yan ƙauye ba san me ake ciki ba, su ta faɗa da su, wai suna ganin za su danne musulunci kamar yadda ake yau a duniya gaba ɗaya. Wallahi suna yi ne a banza, Allah bai ba su nasara ba. Dan haka sahabbai ba fa tambayar Allah suka yi ba, ba shawara suka yi da shi ba, kawai Allah ya turo da iska, riha wa junudan lam tarawha. Allah ya ce muka daɗa turo rundunar da ba ku ganta ba, su ne mala'iku waɗanda suka jefa tsoro a cikin zukatan kafirai maƙiya Allah a wannan lokaci. Allah ya aiko musu da iska, iskar mai bala'in sanyi. Kaji malam, ba iska kaɗai mai ƙura ba, ta taho da sanyi kamar ƙanƙara, kuma aka sa daren shi ma karan kansa ba iskar, sanyi daren, kuma Allah ya kawo iska mai ƙarfi mai sanyi, kuma Allah Ubangiji ya sanya musu wani tsoro, Allah ya saukar da wani duhu. Iskar nan ta zo ta ɗaukar ƙasa, yashi, kawai sai dai mutum ya ji idonsa ya cika, ya rasa inda zai gudu, fuskarsa ta cika faf da ƙura, kowa in ya ga ɗan uwansa da zai gane shi ba. Haka Allah ya yi musulmi, ya taimake su akan kafirai. Sannan kuma Allah ya ce wa mala'iku, ku zo ku ɗauki tantinsu da hemominsu da suka kakkafa, tantin kafirci, tantin tsiya, tantin yaƙar annabi Muhammadu, tantin yaƙar musulunci, ku ta tumɓuke tantin, kuna ɗaga shi sama, kuna jefawa, iska tana tafiya da shi. Sun hura wuta, Dan hada su Abu Sufyan a lokacin za mu zo mu karanta, saboda bala'in sanyin da ake yi a wannan dare, Abu Sufyan aka hura wuta da itace, ya zo ya sa gadon bayansa haka yana shan dumi. Wani sahabi da annabi ya turo shi, za mu zo mu faɗa insha Allah lokaci ya bar mana, ya ce annabi ya ce je ka bi mun kadun mutanen nan ka gano yaya suke, a ina suke, amma kar ka je ka tsokalo su su zo mu ta faɗa yanzu, muna so mu san laban su ne. Ya ce wallahi ina zuwa kurin na ga gadon Abu Sufyan bayansa gashi yana shan dumi, bai san na zo ba saboda duhu da sanyi. Ya ce na ɗaga kibiyata na gama setawa. Duba sahabbai yadda suke biyayya wa annabi. Wannan shine sunnar da ake ta magana ba. Wannan shine da'awa din ta ƙwarai, ta yadda in dai annabi ya ce to kawai a riƙe, kar a saba masa. Ya haƙuri da abin da kake so, ko da kai kana ganin amfani ne gare ka. Yanzu wannan zai ce, a to ai kaga wannan manyan kafiran kenan ba, gashi a banza na same shi, bari in kashe shi in je ga annabi ma mun ci riba. Sai ce a'a, annabi ya ce kan da taɓa su. Da haka ya zo ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kaji kaji, annabi ya yaba masa. To a daren aka turo musu da iska mai ban tsoro da kuma ainihin wato ƙura ta rufe musu ainihin idanuwansu, har ta kai ga shugabanninsu da ƙabilun, shugabannin ƙabila ƙabila da zan zo muku bayani, suka yi gayya gayya aka yi wa annabi za a halakar da shi a rufe addinin sa gaba ɗaya. Wallahi ma la ka karanta yaƙin Ahzab ka tuno shirin da kafirai suka yi, ba su yi nasara akan addini ba. Wallahi ƙaryar Amerika da Ingila, ƙaryar wata ƙasa daga cikin ƙasashe su ce za su yaƙi addini su yi nasara, wallahi ba za su yi ba. Dole sai dai su bar musulunci ya rayu a cikin gidajensu a ƙasashen su. Duk wani mai faɗa da addini wallahi bai sai faɗa da addini ba, inda Allah yana nan tabaraka wa ta'ala, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Kawai musulmi ne ma suka lalace a yanzu ai, da su suke riƙe da duniya. Amma musulmi shi yake shan giya, musulmi shi yake zina, musulmi shi yake sata, musulmi shi yake zalunci, musulmi shi yake cin haram, musulmi shi yake zamba cikin aminci, musulmi shi yake yaudara, musulmi shi yake kaza. To yaya za a yi mu samu nasara? Ai ba za mu samu nasara ba, tunda ya zama to ɗabi'ar mu, halin mu bai kusantu da halin da Qur'ani ya ce mu kula da shi ba. Allah ya gane da mu. Kana Allah bima ta'maluna basira. Lalle Allah bai ba yana kallon abin da kuke aikatawa. Wannan shikato ne dangane da ainihin wato a abin da ayat ta fara bayani a kai. Ja'atkum junudun, yayin da runduna ta zo muku. Wannan rundunar su ne ƙabilar Ghatafan da Hawazin. Banu Quraiza suka haɗu da su. Duk waɗannan rundunar kafirai ne na faɗa da annabi bayan sun warware alƙawarinsu. Wa min asfala minkum, suka zo muku har ta ƙasan ku. Wajen yamma ke su ne Qurayshawa da kuma waɗanda suke tare da su da ƙawayensu. Allah ce wa zagatil absaru, idanuwa suka kauce, zagaya ziru, tsabar tsoro, su kansu musulmin tsoron da suke ciki wallahi sai da suka idanuwa suka canja. Ai waskuru waqta izagat absarukum, ku tuna waqta an zagat absarukum, lokacin da idanuwanku suka kauce, wa malat an kulli shay'in hawlaha, idan ya kauce baya iya ganin abin da yake kusa da shi saboda tsoro. Ka san idan ka tsorata wannan abin da yake gaban ka wala ba ka gan shi ba. Tsoro ba shi ke canza ganin mutum. Kawai abokanan gaban suke lekowa. Da wani yana gefen ka ba za ma ka san waye saboda bala'in tsoro, kana ganin abokin gaba shi kake dubawa. Larabawa sukan ce zagal basar yazigu zaigan da zayaganan idan ma da haraf idan.
Balagatil qulubul hanajira, su ma zukatanku suka tashi daga inda suke, zuciya ba tana nan ƙirji ba, ta dawo maƙogoro saboda bala'i. An kaɗu, an firgita, shine wa balagatil qulubu alhanajir. Alhanajir jam'i ne na hanjaratu. Hanjara shine maƙogoro, jawful hulqum kenan, cikin maƙogoro. Nan abin da ake nufi, kun shiga tsoro, faza'an shadidan, tsoro mai tsananin gaske, ta yadda zukatan kuma sun tashi daga inda suke sun dawo maƙogoro kamar za ku mutu. Wannan aya tana suranta mana, ta kamanta mana, tana kawo mana hoton halin da sahabbai suka kasance na tsoro da tashin hankali a cikin wannan yaƙi na Ghazwatul Ahzab. Taswiran badi'an mu'assira, mai tasiri ƙwarai da gaske. Wa tazunnuna billahi zununa, kuna ta yin zace-zace ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kala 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 kala, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Kalmar zununa jam'i ne na zannu, masdar ne yutlaqu ala al-qalil wal kathir min az-zanni. Az-zununa masdar ne na zato kaɗan ko kuma zato mai yawa, amma nan ya zo bisigatil jam'i ne saboda ta'addudi anwa'ihi, zaton daban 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 ne da kuma kala kala ne. Wa tazunnuna billahi zununa ay azununa mukhtalifa, zato daban daban, kowa da irin yadda yake tunani. Daga cikin ku akwai wanda ya ƙara samun ƙarfin yaƙini akan imaninsa akan wannan yaƙi, kuma ya ce a zuciyarsa shi yana da alƙawarin Allah zai tozarta shi ba, zai ba shi nasara. Daga cikin ku akwai wanda gaskiya shi kuma bai kai haka ba, ya ɗan samu rauni da ɗan tsoro akan tabbatarsa da yaƙininsa saboda yadda ya kafirai da sun yi gayya. Daga cikin ku akwai wanda a fili a gaban ku ya nuna muku imani da musulunci, amma kuma ya ɓoye kafirci da sabon Allah, shine munafiki kenan, munafukai. Wannan shine sinfi rabe-raben mutane da Allah ya ce mata zununa billahi az-zununa. To wanda ya faru, malamin tafsir, Allah ya ji kansa rahama, a cikin tafsirinsa ya yi ƙoƙarin kawo kulasa, ya taƙaice bayanin abin da ya faru. Sababin wannan yaƙin, wato kamar yadda Musa bin Uqba a shi ya ce a shekara ta 5, wasu malamai kuma a shekara ta 4, wasu malamai kuma su ce shekara ta 5. Wato rundunoni ne aka samu cikin Yahudawan Banu Nadir, ku riƙe suna, wasu Yahudawa ne maƙiya Allah, wanda yau Yahudawan nan su ne suke wahal da duniya, su suka fi kaɗan a duniya kuma su suka fi fitina. To a wancan lokaci da za a yi wannan yaƙi na Ahzab, akwai Yahudawan Banu Nadir wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kore su daga garin Madina saboda laifin da suka yi, ya ce ku koma Khaibar, ku fita ku bar garin Madina. Lokacin musulunci yana da ƙarfi, kuma suka tattara kayan su suka koma Khaibar. Ce ba wanda zai zauna mana a nan gari. Sun yi laifi, babu lokaci, ban so in shiga cikin kisan da kar mu zo mu kasa inda za mu kai ba. Daga cikin su akwai Sallam ibn Abi al-Haqiq ko al-Huqaiq, Sallam sunansa. Akwai kuma Sallam ibn Mishkam, shi ma bai yahude ne. Akwai Kinana ibn Rabi'a, shi ma bai yahude ne. Sun ji haushin abin da annabi ya musu: mu za a kora a Madina, mu za a ce mu fita, wallahi sai mun ɗauka samun rama. Waɗannan manya-manyan Yahudawa ne suka fita suka ce bari mu tafi Makka mu je mu nemo taimakon abokanan wato yaƙi da za su taimaka mana, sai mun kashe Muhammadu, sai mun kori Muhammadu, sai mun haɗe musulunci a Madina. Suka tafi garin Makka, suka je suka samu manya-manyan Qurayshawa, suka same su, suka zuga su, suka ce yanzu haka za ku zo ku zauna Muhammadu yana mana mulkin mallaka, haka za ku zo ku zauna Muhammadu yana bin mu a garurukan mu yana koran mu, haka za ku zo ku bari sai ya yi ƙarfi wannan addinin nasa yana ta ƙaruwa, ana ta musulunta, ana ta binsa, ku zo mu haɗa ƙarfi, mu dai ya fi ƙarfin mu ya kore mu ya mai da mu Khaibar, ku zo ku taimaka mana mu haɗu mu yaƙe shi.
a Madina. Suka zuga ainihin wato Qurayshawa manya-manyan su, suka ce musu kuma mu za mu taimake ku, za mu ba da dukiya, za mu ba da duk abin da za mu bayar. Manyan Qurayshawa da su da mabiyan suka ce mu yadda mu bi, in dai ya kan Muhammadu ne, bismillah. Suka ce to mu ba mu isa ba, mu tafi kabilar Ghatafan. Suka tafi kabilar Ghatafan, ita ma wata kabila ce da ita aka haɗa baki za a yaƙi Annabi a Madina a yaƙin Gwalolo, yaƙin Ahzab. Suka je unguwanni da garuruka da ƙauyukan da suke kewaye su gabaki ɗaya, ana cewa a Habish, duk suka je suka tattaro su. Wallahi ma da aka ci sa'a duk suka yadda a sa'a a wajen su su da shugabanninsu. Wanda ya jagoranci wannan sha'ani shine Abu Sufyan, Sakhr ibn Harb. Jama'a, Abu Sufyan ɗin nan kuma shine aka waye gari sai da Annabi ya aure yasa. Malamai suka ce wanda ya hikimar da ta sa Annabi ya aure wannan ya Ramla binti Abi Sufyan ɗan maƙiyin Allah. Aka ce Annabi ya yi siyasa ne a cikin auren, dan Annabi mutum ne wanda ya iya siyasa. Siyasar Annabi ce bari in auri yarsa ko na rage tsananin da kaifin gaban da yake wa musulunci. Sai da aka wayi gari wannan Abu Sufyan ɗin fa yana zuwa har gidan Annabi, yana matsayin kafiri fa, ya je ziyara ya gaida yarsa a gidan Annabi. Yadda tambayi Annabi ta ce ga babana zai zo mushrik, zai zo ya gaishe ni, in ba shi dama ya zo. Annabi ya ce ki bashi ya zo. Ana fa cikin faɗa. To kenan wani lokacin ba idan mutane za su yi aure su rinka tunani a cikin auren su, a yi aure na manufa. Kila wani ƙauye ne da wani ƙauye ana gaba, ko ta ƙabila da wata ƙabila ana gaba, ko wasu mutane da wata unguwa ana gaba, to ku sa ɗanku ya je ya yi aure a wannan wuri. Duk wanda ya je ya auro wani a cikin wasu, to dole sai an samu sauƙin gaba. Yanzu duk yadda kuke ƙin wani, ko a siyasa ko a zamantakewa ko a ƙabila, kuna faɗa da shi ba kwa son sa, sai aka ce musu ka, amma fa ya auri yar garin nan, sai a ce ya auri yar garin nan, sai a ce wallahi ce ka, to sai ga an rage gaba. To akwai auren da ake yi dan wani. Idan wani ya fitine ka, wani idame ka, wani itakura maka, ka je ka nemi yarsa ka aure. Wallahi sai ka ga daga fitina an fara aiko maka kayan aiki. Ƙwarai kuwa, daga fitinar ka sai a fara aiko maka kayan aiki, ana taimakon ka. Annabi sai yi wannan hikimar alaihi salatu wassalam, ya auri yar Abu Sufyan. Ba wannan labarin nake so na kawo mana ba. Sai kuma kai mutum 10,000, mutum 10,000. Ana cikin wannan yanayi sai manzon Allah ya samu labari cewa ga farin duna an taho fa Banu Nadir ɗin nan, waɗannan Yahudawa da ka kora na Khaibar sun fa tafi sun yi taron dangi, suna haɗa ƙarfi za su zo su yaƙe ka, adadin su ma da mayaƙansu sun kai mutum 10,000. Ya ce to zama bai kama ba. Sai Annabi ya ce to a zo a kewaye Madinan gaba ɗayan ta mu yi tono kafin su zo garin, mu tona garin gabaki ɗaya. Wannan kuma basira ne da hikima ta yaƙi da Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar sahabinsa Salman al-Farisi. Dan ba ku da wadata, ba ku da kaza, ku tona garin gaba ɗaya. Duk wanda zai shigo garin ai dole ya biyo ta ƙofa, saboda duk inda zai shigo kun tone ya zama uban rami ne. Shine Ahzab din aka yi gwalolo, aka yi ramuka ramuka, shine ganuwa ganuwa da ke gani ana yi a wasu garuruka. Aka yi tono uban rami, duk wanda ya taho sai dai fada ramu, kafin ya haura kuma an harbo shi da kibiya. Ƙofar gari kuma aka sa sojoji masu ƙarfi, Masu neman mutuwa ma ta zo kawai. Aka dake su a gurin, aka ce kar ku bar wani ya shigo gurin nan sai wanda ya isa. Daga nan za a fara barin wuta. To haka annabi ya yi wannan dabara, ya sa aka tone garin gabaki ɗaya da shawarar Salmanul Farisi. Musulmi suka yi ta ƙoƙari, aka yi ta yi malam, an yi aiki, a ta sa diga ana tonon dutse. Wani dutsen aka zo ya gagara, aka ce annabi ga wani dutse ma ya fi ƙarfin, wallahi ya ƙi tono. Annabi ya ce kuma ni digar. Aka ba shi, ya ɗaga digar ya daki dutsen, da ya masa duka ɗaya ya raɓarɓasa shi, sai ga wuta ya yi haske. Sai annabi ya ce a cikin hasken wutan nan na gano wato daular Kisra da Kaisara da waye da waye sauransu ta cikin wutan nan. Allah ya nuna min za mu yi nasara kenan. Ya sa aka ce manzo Allah mai jarumta ne, jarumi ne, ba tsoro. Da ya daki dutsen sai na magari, ya ce ku kwashe shi, an gama. Aka yi kasan ya ake yi, babu gidan ba wulbayro. Wallahi malam, sahabbai a gadon bayansu suke ɗauka, a gadon bayan suke ɗauka wannan kamar umarni ai kaza yana can wancan garin ba. A'a, da shi ake alaihi salatu wassalam. A cikin tonon ramin nan na Khandaq an ga ayoyi masu ban mamaki. To ga mushrikai sun ƙaraso, sun kai mutum kusan nawa? Kusan mutum 10,000. Abin da na faɗa ne dai Allah shi ba mu lada, wanda ne kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya mana afuwa. Gobe za mu ji labarin zuwan su ne faru insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.